Ku danna subscribe sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mugun kulli kashi na 22. Ya bi ta ƙasan shi ma yana shirin kama hannunta. Ta yi saurin matsawa. Kar ka taɓa ni. Ta dubi tsakiyar idon shi. Ya wale, kar da kai ne ogan da ke tarafke da kwanciyar hankalina. Kar da kai ne mutumin da ke muradi a sato ni. Sai ta soma kaɗa kanta. Eh, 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 na fahimta. Na fahimta na kuma gane. Eh wallahi na gane ya wale ka yi min bazata. Ya wale ka ci amanar zumunci, ka ci amanar Allah, ka kuma ci ta aure. Wayyo Allah na. Na yi nadamar saninka a rayuwata. Na yi nadamar fitowa ta tsatso ɗaya da kai. Allah ya fi ka. Allah ya fi ka. Sai ta fashe da kuka mai keta zuciya. Ba ta yi aune ba sai jinta ta yi a jikin shi. Da sauri ta hankaɗa shi sai dai ko motsawa bai yi ba bale ya girgiza. Ya soma buɗe abubuwan da aka jera mata ga alama ko hannu bata saka ba. Ya dube ta fuska a gimtse. Me yasa baki ci abincin nan ba? Ta kalla mishi harara. Daman dan in ci abinci ka sa aka sato ni? To ban kama da cutar yunwa ba, bari har ka agaza mini da ka zo min da abincinka. Ya yi murmushi. Hindu, yaushe ne kika yi baki haka? Ni dai ban san ki daga tsaye da tsiwa irin haka ba. Ta yi saurin dakatar da shi ta hanyar ɗaga mishi hannu. Dakata da Allah malam, idan na fahimce ka daidai, saboda ban aure ka ba ne yasa kake wasa da rayuwata haka ne? To in ma ba haka ba ne ina so ka sanar da ni dalilinka na sawa a kinkimo ni daga ɗakin aure na. Ya zauna akan kujerar da ke fuskantar ta yana murmushi tare da shafar sumar kanshi. Lallai Hindu kunyan karki na ja sosai. Babu kowa a cikin batunki. Dalilin sawa ɗauko ki bai rasa nasaba da haka ba. Ina son kasancewa da ke. Ina so in rayu da ke kamar yadda na so yi a farko. Ba kya buƙatar in sanar da ke cewa ke ce mace ɗaya a zuciyata. Wadda zuciyata ta yarda ta amince da cewa ina son ki. Sai aka nuna min fin ƙarfi a karo na biyu kuma kin yi nasarar tserewa. Ta dube shi cikin zubar hawaye. Ban gane ba, yi min yadda zan fahimta. Kana so ka ce min baka yarda da kaddara ba? Kana so ka ce min baka san samu da rashi duka na Allah ba ne? Me kake nufi da ni bayan ka san ina da aure na? Ina son ki Hindu, ina son aurenki, amma kika watsan ƙasa a ido. Duk yadda nake ƙaunar ki, kika kasa karɓar tayin soyayyata, kika zaɓi bare a kaina. Har yanzu zuciyata bata huta da raɗaɗin sanki ba. Hakan yasa na lashe takobin kwato ki ta kowace hanya, sai gashi na yi sa'a kin zo hannuna. Me yayi saura kuma? Ya wala kana tsoron Allah kuwa? Sosai ma kuwa, ke ce ma nake kokonto akan hakan. Dan da kina da tsoron Allah, da biki sayar da sona da ƙaunata ba. Me kake nufi da ni yanzu?
Ya taso daga kan kujerar ya duka a gabanta tare da kai hannu fuskarta da nufin share mata hawaye. Ta yi saurin ɗauke fuska.
Kar ka kuma taɓa ni idan ko ka sake duk abin da na yi maka kai ka ja.
Ya yi murmushi. San ki kurum. Ina so in ji ki a jikina. Ina so in ji tattausar fatarki. Ina so in tsotsi bakinki, in ji daɗi. Gajiya ta yi da jin kalaman shi ya sa ta miƙe da nufin dosar ƙofar da ta ga ya shigo don ficewa daga gidan. Jimana ‘yan mata, ina kike nufin zuwa? Bata jiyo ba bare ta tanka banzar maganar shi sai dai mai ƙofar a ratse da ƙaton kwaɗo. Ta jiyo maganar Yawala a tsakar kanta. Me yasa zaki yaudari kanki Hindu? Babu wata kafa ko wata ƙofa wadda za ta fidda ke daga gidan nan face idona yana kanta. Kuma da yardata da amincewata zan baki shawara guda ɗaya. Ki yi min abin da zan buƙata daga gare ki, matuƙar dai kina so ki koma inda kika fito.
Ta dube shi ido cikin ido. Na yi nadamar saninka a rayuwata. Na yi nadamar zamowa a mahalli ɗaya da kai. Ina so ka riƙe wannan a ranka, ba na son ka, ba na ƙaunar ka, ba kuma zan taɓa son ka ba, ko da kai kaɗai ne autan maza. Ba dan ba dan ba da na ce mai ƙaunar ka ma ba na ƙaunar shi. Gaya min abin da zan yi maka ka sallame ni don ina sauri, ina kan hanya ne.
Ya yi murmushi tare da shafa sumar shi. Yawa 'yar gari, kuma mai dalil. Aikin ai ba mai wahala ba ne. Ƙaunata kawai nake son in nuna miki. Daɗi kawai nake so ki shayar da ni, bakinki kawai nake buƙata. Idan kika yi min haka shikenan zan ƙyale ki, ki koma ga masoyinki, amma fa da sharaɗi. Idan kin yarda.
Bakin ciki ya turnike ta, ji take tamkar ta yi aman zuciyarta. Cikin nishin fidda bakin ciki ta buɗi baki ta jeho mishi tambayar. Wani irin sharaɗi kake magana a kai? Yau masoyiyata. Sharaɗin shi ma ba shi da wuya. Ina so a duk sanda ƙishirwar ƙaunarki ta kama ni, zan iske ki, ko in kira ki ki zo ki kashe min ita. Kin san na faɗa miki ban ga macen da ta yi min ba irinki. Ke kuma kin ce ni ɗin ban yi miki ba, sai Jabir. To tun da haka ne sai mu kasafta ki ni da Jabir ɗin. Hawaye ya silalo mata. Allah ka yi min sakayar abin da wannan bawa naka ya yi mini. Wallahi wallahi tallahi ba zan ci amanar Allah ba, ba zan ci amanar aure ba, ba kuma zan ci amanar Jabir ba. Matuƙar dai sai na yi abin da ka ce, to na zaɓi ka yi ta tsare ni a gidan nan har alkiyama ta tsaya, kai kuma na barka da Allah. Ki ɗage kafaɗinsa alamar ba matsala, ke kika jiyo. Shikenan, tunda zaɓin da kika yi kiwa kanki kenan. Zai riƙa zuwa kullum in duba ki har zuwa lokacin da za ki koma Ubangiji, tunda haka kika zaɓa. Ni kuma muddin da raina, matuƙar baki bani kanki ba, to tabbas Jabir ma ba zai ƙara samun ki ba, shi ma ya rasa ki. In ya so a mutu har liman, sai a rasa mai yi wa kowa sallah. Idan kuma kina tunanin sanar da mami ko wani cewar ni ne na ɗauke ki, to ki wutar da kanki, domin ku babu wata kafar da za ki yi hakan. Domin ko na toshe hanyar da za ki kai ga yin hakan. Ni kuma ina kan bakana, idan yanzu kika yarda da sharaɗina, to ina tabbatar miki gobe yiwuwar haka, kina gida. Ƙaunata kawai zan nuna miki in ji daɗi. Sai kuma na buƙaci hakan. Babu rana, babu lokaci da za ka samu hakan, ka je abinka kawai. Wanda duk ya ce ya zan yi, hakika ya manta Allah. Ina roƙonka alfarma guda ɗaya, idan ka tafi kar ka sake zuwa inda nake, ka bar ni sai mun haɗu a filin ƙiyama, haka na fi so daga gare ka. Ok, to shikenan zan yi hakan Hindu. Aini ina girmama so da ƙaunarki a raina. Ga hidiman da za su dinga yi miki hidima nan, duk abin da kike so za su yi miki. Sai dai banda abu ɗaya shine baki aron waya idan ba ni zaki kira ba. Don haka ma assalam. Tana kallo ya fice abin shi, ta raka shi da ido. Wannan kenan. Hankalinta ya yi masifar tashi har ta kasa zama, sai Safa da Marwa take yi. Hawa Kulin Murzan ta kaɗa mata hantar cikinta tsaf. Ta manta da cewar hauren ba haka take zaune ba siddan. Shiri gare ta mai zaman kanshi. Lallai ta yi wauta. Ta sa wa Baharu ya mai da auren shi da Hawa Kulin Majalan ɗin. A yadda ta tsara za ta auri Baharin ba don so da ƙauna ba, sai don dukiyar shi wadda ta ƙudiri aniyar tankaɗa shi har lahira. Don ta kwanta akan dukiyar shi, in ya so idan Hawar ta yi yunƙuro daga maganar ita ce mai gado, saboda 'ya'yanta kuma sai ta fasa kwai. Da bankaɗo asirin ɓoye akan 'ya'ya ba na Baharu ba ne. Sai ga Hawar na yi mata albishirin da cewar wannan karan amaryar Bahari ce za ta bakunci lahira ko kuma ciwo mai tsanani har sai ta fasa auren Baharin kuma ya damƙa mata takardar sakin auren sannan ta samu lafiya. Wannan mugun albishirin ya tayar mata da hankali don ta san tabbas Hawa ba za ta dubi ƙawancensu ba, kamar yadda ita ma ba ta dubi zaman taron da suke da shi ba, za ta aure mata miji. To in ko haka ne, ina mafita? Da sauri ta jawo wayarta ta danna wata ƙawarta mai suna Mai Asusun Shari kira. Ƙara biyu Mai Asusun Shari ta ɗaga da cewa, "Hey, Labana manyan mata masu duniya, ashe za ki tuna da ni. Ko ko amfani na ne ya tashi don na san da walakin gora a miya." Mai Asusun Shari kenan. In ba shari ya samu ba, ana zaune lafiya ai ba a gayyace ku ba. Tunda ku tafi kuke sharri na take muku baya. Mai Asusun Shari ta kyalkyale da dariya. Wannan haka yake Lubuna. Sharin shi kanshi tsoron me yake. Dan kin san ɗan na koya ya fi ɗan na gada. Saboda ni ko da na faɗo duniya shari ne ya tarbe ni, ya kuma koyar da ni darussan shi. To ta yaya ko ba zai ji tsoro na ba? Haka ne ƙawata. Idan babu damuwa ina son ganin ki a yanzu. An gama ƙawata. In dai da 'ya'yan banki yanzu yanzun nan za ki ganni. Don ni lokaci na ma na siyarwa ne matuƙar zan samu kuɗi.
Ungulu ce ni da bani jewar banza, ƙuda ce ni da bani ga haram. To ke sauri ki zo don Allah, ina buƙatar ki ƙulla wata mugun ƙulli na sharri. Ina so ki taho da buhunhunan sharrin ki ba asusun kaɗai ba. Hehehe, an gama Lubna. Tirelar sharri ma sai in taho miki da ita. Ai mu ne malaman abun. Wai karuwa ta ga mai ciki ta ce kin ɗauko? Suka yi shewa a tare kafin su ajiye waya. Minti 30 mai asusun shari ta bayyana a gidan Lubna. Ta dubi Lubunar. Me yake faruwa ne? Ai na faɗa miki aurena da Baharu ko? Ina na gaya miki aurena da Baharu. Mijin ƙawata ko? Eh, kin faɗa mini. Matsala aka samu ne? Eh, da matsala wallahi. Matsala ce ke shirin faruwa, wadda ni na jawo kaina akan cewar wucewa da na yi sai Bahar ya mai da aurensu shi da Hauwa. To ya mai da aurensu, ni kuma na je kai mata aibi, ta yi mini mugun albishir ɗin da ya kaɗa hantar cikina, shine na kira ki don ki fidda ni hanya. Mai asusun shari ta ja tsaki. Amma wallahi Lubna kin bani kunya. Kin kuma tabbata wadda ta rako mata duniya. In ce Hauwan ke ce kika koyar da ita yadda ake ɗaura zani, ke kika koya mata yadda ake shafa hoda, har ita ce ta yi wayewar da ta sha gabanki? Lalle baki iya ba Lubna. Kin fado ƙasa babu ko nauyi. Baki fahimce ni ba ne mai asusun shari. Hauwa tana da dodon tsafin ta fa. Tana da dodon tsafin da ta firgita ni. Dodon tsafinta da shi take amfani wurin kashe mata, duk matar da ta auri mijinta ko shi mijin ya kwanta ciwo mai tsanani har sai ya furta ya fasa auren ko zai samu lafiya. To a wannan karan ta yi mini mugun albishir ɗin cewa mai kwanciya ciwon ba Baharin ba ne, cewar ni ce zan kwanta ciwo. Kuma ta faɗa min cewar tabbas sai dai a ci amarcin a gadon asibiti. To yaya ko hankalina ba zai tashi ba, tunda duk tsiyata ban kai ta ba. Mai asusun shiri ta rusayar da kanta. In dai wannan ne kar ki damu. Hawa ko ta gamu da mugun ƙullin shari ƙasa ta zo babu ko takalmi. Tashi ma ki gani, ba mu ga ta zama ba. Ai da zafi-zafi akan bigi ƙarfe. Yau za ki ga shari da idonki, don maƙwabtar sharri zan kai ki. Da sauri Lubna ta jawo mayafinta. Mu je kawai, dama na san ke kaɗai ce za ki share min hawayena. Yanzu ko hawayenki za su daina zuba. A cikin hamshakiyar motar Lubna suka fita. Mai asusun shari ta dube ta. Yaushe kika canza ne Lubna? Yaushe kika canza mota Lubna? Bahari ne ya sauya min ita. Yau kwanan ta 2 da kawowa. Wai ta cin biki ce. Eh, lallai dole ki ruɗe. Dole ki ruɗe sosai irin wannan daula haka. Kai tsaye suka iso gidan mai ɗauke da tarin almajiran. Wanda a zahiri mai koyawa almajiran daban, mai amsa sunan malamin daban. Kai tsaye suka shiga inda za su samu malam ɗin, wanda ya fi kyau a kira shi da hatsabibin boka. Ɗaki ne ɗan ƙarami wanda babu komai a ciki, sai wata ƙwarya rufe da faifai, sai wata tukunyar ƙasa ita ma rufe da faifai, sai wani ƙazamin tsoho mai baki da dabzar goro da alamu bai ɗauki tsafta wani abu ba a rayuwar shi. Barka da hutawa gafarta malam, cewar mai asusun shari. Yau barkanku, ya faɗa idon shi akan Lubna. Bayan sun gaisa ya dubi Lubna. Kin makara Lubna, domin ku Hauwa ta sha gaban ki fintinkau. Mamaki ya kashe Lubna jin malamin ya faɗi sunanta da na Hauwa, har ma ya gane abin da ke tafi da ita. Lalle wannan hatsabibin malami ne, gani yake har hanji. Cikin rawar murya Lubna ta ce, To malam gani gare ka, na tabbata ba za ka rasa taimakon da za ka bani ba. Ya buɗe ƙwaryar da ke rufe da faifai wadda ke cike da ruwa, ya saka hannun shi cikin ruwan. Ya motsa, sai ga ruwan na tafasa tamkar akan wata ƙwaryar take. Can wani hayaƙi ya turnike ɗakin. Duhu mai tsanani ya rufe ɗakin ruf, can kuma sai ga haske ya bayyana. Ƙwaryar nan da ke gaban malam ɗin ta soma girgiza tamkar ana kaɗa ta. Da sauri malamin ya rufe ƙwaryar ya dubi Lubna. Zo ki buɗe ƙwaryar nan. Idan har kika ga halittar da zaki iya kauda ta a cikin ƙwaryar nan, to zaki iya nasara akan Hauwa. Idan ko kika ga halittar da zaki razana, to Hauwa ta fi ƙarfinki. Sai dai ki yi wata ki bi wata hanyar kuma. Lubna ta kama faifan cikin faɗuwar gaba.
Ta buɗe. Da sauri ta daka tsalle gefe tana kurma ihu. Mai asusun shari ta leƙa cikin ƙwaryar, inda ta yi arba da wata baƙar gamsheka ta fasa kai tana jiran ko ta kwana. Mai asusun shari ta yi murmushi. Lallai Hauwa ba ƙaramin shiri ta yi ba. Menene abin yi, malam? To abin yi dai bai wuce a bari shekarar da aka yi wa Hauwa dodon tsafinta aiki ta kama ba. Domin ko sai shekarar ta yi ko za a samu damar ɓata shirin shi. To malam, yaushe ne shekarar? Cewar Libna. Saura wata 11. Da a ce watan da ya wuce kuka zo, to da ba a samu matsala ba. Libna ta ɗora hannu a kanta. Na shiga uku. Malam, saura kwana 2 ɗaura aure. Wata 11 sai Hauwa ta kashe ni, ƙashina ma ai a lokacin ba za a same shi ba, saboda na tabbata ta yi mini mugun tanadi. Ba kuma za ta dubi ƙawancenmu ba, bare ta yi mini sauƙi, kamar yadda ni ma ban dubi ƙawancenmu ba, nake da niyyar aure mata miji. Malam, ka taimake ni. Malam ya rufe ƙwaryar ya dube ta. To ba za a rasa taimakon da za a yi ba, amma fa da kamar wuya. Idan za ki iya, sai ki san yadda kika yi, kika san inda Hauwa take ajiye wannan ragayar da dodon tsafin yake. Idan kika ga inda ragayar take, sai ki zo ki in baki maganin da zai kashe dodon tsafin. In kuma yi miki aikin da za ki koma samanta, sai yadda kika yi da ita. Amma ina tabbatar miki dole sai an sato wannan ragayar an kawo ta. Don haka ki yi azamar gano inda ta ajiye ragayar, don babu lokaci. Lubna ta dubi mai asusun shari. Anya ko abun nan mai yiwuwa ne? Kar ki damu, ki bar min aikin sato ragayar ɗungurungum. Ni zan sato in kawo miki ita. Aikin shari ya tashi, kuma zai yi aikin shi. Mu ne fa masu ma'adanar shari. Da haka aka ajiye wa malam na kafin alƙalami, suka bar wurin malam ɗin. Ki bani kwana 2 zan kawo miki ragayar. Fatan dai za ki sallame ni yadda ya kamata. Kar ki damu, mai asusun shari. Sallama sai kin ce ta isa, amma kwana 2 bai yi yawa ba, kwana 2n fa zai zo daidai da ranar ɗaurin auren. Ke dai zuba min ido ki ga yadda shari zai yi aikin shi. Bari in kira abokan aikin da za su taya ni, kin san aikin babba ne. Ke dai ki tanadi kuɗin biyan mai asusun shari. Kar ki damu, wallahi in dai kin kawo min ragayar na dodon tsafin Hauwa, wallahi tallahi har kujerar Makka sai na biya miki kin koma hajiya. Mai asusun shari suka kyalkyale da dariya. Inda mai asusun shari ta kira 'yan iskan da za su taya ta aikin kuma su yi tare. Wannan kenan. Ranar Litinin wanda ta yi daidai da 5 ga watan Satumba, aka mika kes ɗin Jabir zuwa kotu bayan kammala wata shari'a ta wani tsoho da yake ƙarar makwabcin shi akan yi wa 'yar shi ciki. Aka gabatar da kes ɗin Jabir da ake tuhuma da laifin kisan wata karuwa mai suna Salma. Alƙali ya nemi ji ta bakin Jabir, ko ya yarda da abin da ake tuhumar shi da shi? Kai tsaye Jabir ya amsa, ko tsoro babu, babu gardama. Menene dalilinka na kashe ta? Cewar alƙali. Na zaɓi kashe ta ne saboda kutsen da take yi wa rayuwata. Hajja da ke zaune a cikin mahalartan kotun, idan ta ya kawo hawaye. Ashe da gaske ne Jabir ɗin ne ya kashe ta? Shi ya kisan? Ta yi zaton shari ne dama ake masa na magauta? Shi ma Lamido ya dafe kanshi da hannu biyu. Me wannan karuwa ta yi wa Jabir da har zai zaɓi ya kashe ta? Lukman da Yusuf su ma suka shiga binciko yaya abin yake. Sai dai sun kasa gano yadda abin yake. Alƙali ya dubi Jabir ya jefo mishi tambayar. Anya Jabir, kana da cikakken hankali kuwa? Eh, ina da hankali na mai shari'a. Ko ɗima ban taɓa yi ba. Haka kuma ko goro bana ci, bare shaye-shayen da zai juyar min da kwanya. Don haka ga mahaifiyata da yayana sun isa zamar min shaida hakan. Aka kira Hajja da Lamido suka ba da shaidar lafiyar shi lau. Amma duk da haka sai da alƙali ya sa aka kai shi aka auno ƙwaƙwalwar shi, aka tabbatar da lafiyar shi kalau. Alƙali ya tambaye shi, wanne irin kutse ne Salma ta yi mishi da har ya yanke mata hukuncin kisa. Ya tuno bidiyon da Salmar ta ce ta ɗauka a lokacin da suka haɗu, haɗuwar da ta ba da sakamakon ciki, wanda ta yi ikirarin kawo matar shi matuƙar dai bai yadda ya aure ta ba. Ya tuno kishin matar shi da yadda ta tsani kishiya da irin hukuncin da za ta yanke Idan har ta bayyana abin da ke tsakaninta da shi, me zai faru? Allah shi ne mafi sani. Amma dai ya yi wa tufkar hanci, ya dakushe abin da zai faru kafin ya faru, a zaton shi kenan. Alƙali ya matsu da son jin abin da ta yi mishi har ya kashe ta. Hajjat da Lamido har ma da Lukman da Yusuf su ma suka matsu da son jin abin da ta yi mishi ya kashe ta. To masu sauraro, a nan za mu dakata a kashi na 22, sai ku biyo mu a kashi na 23 domin jin yacce ta kaya. Kar dai ku manta da yin subscribing sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da mu a kowane lokaci. Jarida Online TV, mun gode.